A cikin wani labari daban da yake fitowa da ƙasar Iran fa, dakarun sojin IRGC sun tabbatar da wani sumaman haɗin gwiwa da suka gabatar a cikin yankunan gefen Khorasan, inda suka tabbatar da kame wata ma'ajiya ta mayaƙan ƙungiyar Mossad ta leƙen asirin ƙasar Isra'ila, tare da kame waɗansu mutum takwas a raye. Dakarun ƙungiyar IRGC sun ce a cikin shirye-shiryen da suke na ganin sun kawo ƙarshen aikata laifukan yaƙi wanda ƙungiyar Mossad ke shiryawa tare da kitsawa a cikin yankunan ƙasar Isra'ila, cikin yankunan ƙasar ta Iran. Sun ayyana cewa a jiya sumaman nasu ya ƙara haska musu shirye-shiryen da ƙungiyar leƙen asirin ƙasar Amurka ta Mossad ke yi na kai wasu ƙarin hare-hare a cikin yankunan ƙasar ta Iran. Kawo yanzu dai hukumomi a ƙasar Iran suna ci gaba da zafafa bincike akan tashe-tashen hankulan da yake faruwa a ciki da wajen ƙasar Iran wanda ke da alaƙa da ƙungiyar leƙen asirin Isra'ila, wato Mossad. Ƙungiyar Mossad ta leƙen asirin ƙasar Isra'ila ba wata ƙungiya ba ce wacce take aiki daga wajen ƙasar, a'a, 'yan ƙasar ake recruiting, ma'ana ake biyan su mahaukatan daloli ta hanyar amfani da akawun ɗin 'yan ƙasar Isra'ila gurin turo musu da kuɗaɗen a dukkan ayyukan da aka ɗauke su na kwantiragi domin ganin an durƙusar da ƙasar Iran zuwa kan gwiwoyinta. Mahukunta a ƙasar Iran a cikin har-haren da suka faru wanda ya kai ga faruwar yaƙin kwanaki 12 a ƙasar sun tabbatar da cewa wasu hare-haren da aka ƙaddamar a cikin ƙasar tare da harar wasu daga cikin manya-manyan dakarun sojin ƙasar tare da masu ilimin kimiyya. Harin ba wai ya faru ba ne ta hanyar amfani da jirage ko kuma amfani da waɗansu abin fashewa da ake harbuwa daga wajen ƙasar Iran. Sun ayyana cewa harin ya fito ne daga cikin ƙasar Iran aka tsara shi, a kuma kitsa tare da aiwatar da shi, ba wai daga wajen ƙasar ƙasashen maƙota ya fito ba. To zuwa yanzu dai abubuwa suna ƙara fitowa fili na adadin mayaƙan ƙungiyar Mossad wanda ƙasar Isra'ila take ɗaukan nauyi, wanda adadin yawansu suna da matuƙar yawa a ciki da wajen ƙasar Iran, wanda zuwa yanzu hukumomi suna ta ƙaddamar da farmakin ƙawance da haɗin gwiwa domin ganin sun kawo ƙarshen ƙungiyar. Yayin da a kwanakin baya mahukunta a ƙasar Iran suka samu nasarar kame wani factory, wato wata masana'anta inda ake harhaɗa jiragen nan masu kai hari, wato jirgin drone mara matuki wanda ake amfani da shi gurin kai hare-hare a cikin ƙasar Iran. To an kame factory guda inda ake sarrafa wannan jirgi ake kera shi. Sannan kuma a baya-baya mahukunta a ƙasar ta Iran sun ƙara sanar da kame wata mota, irin mota ɗaukan kayan nan cike shaƙe da abubuwan fashewa, wanda ake sa ran an yi safararsu domin shigar da su wasu yankuna a cikin ƙasar Iran, wanda aka ayyana guraren da mafaka ce ta ƙungiyar leƙen asirin ƙasar Isra'ila, wato Mossad. Zuwa yanzu dai binciken da ake yi ana ci gaba da samun nasarori gurin ci gaba da damƙe waɗannan 'yan ƙungiya ta Mossad. Kuma kasancewa ƙasar Iran ta ƙara zafafa hukunce-hukuncenta akan ayyukan leƙen asiri, ga duk wanda aka kama da laifin leƙen asiri dama kisa ne kai tsaye ba tare da jinkirta wani ba da beli ko kuma jan doguwar shari'a ba, a take ake yanke masa hukuncin kisa kuma a aiwatar da shi ba tare da ɓata lokaci ba.